العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da karatukan da muka saba yi. Kamar da aka saba, yau ma ranar Lahadi muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Jiya mun sani a ƙarshen aya ta 47 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi a farkon aya ta 48, fadar Allah: لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda jiya muka ji, yana mana bayanin irin ɗabi'a na munafukai da ƙoƙarin kama musulunci cikas. Allah ya ce, laqad ibtaghawul fitnata min qabl. Kafin haka ma Allah ya ce ai sun nemi su tayar da fitina, wa qallabu lakal umur, su juya maka, suka juya maka al'amuranka, suka sa maka al'amari aka rasa ya za a yi, ko kuma aka raunar da tafiya. Hatta ja alhaqa, har sai da gaskiya ta zo ta tabbata, wa zahara amrullahi wa hum karihun. Al'amarin Allah, alkawalin da Allah ya na sai ya taimaka ma addini shi, abin ya tabbata, alhali suna masu kyamar hakan nan. لقد ابتغوا الفتنة من قبل، أي لقد طلبوا الإفساد والخبال من قبل. Ubangiji yana tuna ma mu'minai irin ayyukan da munafukai suka dinga yi na kawo cikas a cikin tafiyar musulunci. Allah ya ce idan kuna tuni, ai kafin wannan ma na yakin Tabuka sun yi abubuwa wanda yake suka dinga kawo fasadi, ifsad, ma'ana suka lalata, sun yi abin da zai lalata muku tafiya, wal khabal, sun ka abin da zai sa a samu cikas a cikin wannan tafiya, min qabl, tun kahin haka, ay an yazhar amra, tun kahin al'amarin su bayyana a ida gane su wane ne munafikai. Kuma Allah ya ce sun yi hakan nan, wa yanzilu alwahyu bima asarruhu, tun kahin wahayi Ubangiji ya saukar ya bayyana ya toni asirin su, abin da ke cikin zukatansu, wa bima sayfa'aluna, da irin abubuwan da maza su dinga aikatawa. Qila, malamai suka ce almuradu, abin nufi da wannan fadar, ma fa'alahu Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Ubangiji yana tuna ma annabi da sahabbai ne game da irin abin da Abdullahi bin Ubay ibn Salul, wanda shine ra'sul munafiqina, ya aikata a lokacin da aka yi yakin Uhud. Yawma Uhudin hina sarafa anin nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi. A ranar da aka yi yakin Uhud, a lokacin da kenan bayan an kama hanya an tafi, kawai sai kuma ya juya ya ce kai, shi wannan tafiya ya fasa, ba da shi za a yi ba. Ya juya ya bar manzan Allah da sauran sahabai, shi kuma ya juya Sai aka samu mutum 300 suka bi shi, wanda adadin da suka fita a yaƙin Uhud duka dama mutum 1000 ne. To sai ya ja mutum 300 a cikin wannan 1000, sai wa'anda ke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ya yi har wurinsu daga cikin musulmi wasu sun samu raunin. To dama tafiya nan da za a yi, gashi ba mu da wani tanadi na kayan yaki mai yawa, sun yi mu ƙarfi, sun yi mu kaza, kuma sun yi tanadin da za su ɗauki fansa akan irin abin da aka musu a yaƙin Badar. Suna tunanin haka kuma ya zo yi musu wannan illa. Wa qallabu laka al-umur, ay sarrafuha wa ajalu ar-ra'ya fi ibtali ma ji'ta bihi. Sun lalata maka al'amari ƙoƙarin su sanya wani ra'ayi bayan ka rige ka zartar. Wanda a farkon al'amari yaƙin Uhud, kamar yadda ya zo a sira, annabi ya tara sahabbai sai ya tambaye su cewa me kuke gani, ga kafirai can sun fito domin su zo su yaƙe mu. Annabi ya ce to ni ra'ayina mu zauna a gari, mu zauna a cikin gari, idan suka zo, ya ce da mu da matanmu da 'ya'yanmu dukan mu gamu sai mu yaƙe su, ba sai mun fita waje ba, ku bar su su zo da kansu su tar da mu a garin Madina. Sai waɗansu daga cikin sahabai suka ce a mu muna ganin dai a dai fita wajen a gamu ya fi. Da hakan ya rinjaya wannan ra'ayi na cewa a'a mu fita mu tarbe su, sai annabi ya shiga ya shirya damara, ya sa kayan yaki ya fito. Yanzu lokacin da manzon Allah ya tashi daga masallaci ya shiga gida, sai sahabbai suka ce kun ga wannan ra'ayin da kuka ba da ba fashi ba ne ra'ayin manzon Allah. Ina ma da za mu ce manzon Allah shikenan mun dawo daga ra'ayinmu, mun bi abin da ka ba, wanda kai ka ba mu ra'ayi na cewa mu zauna in sun zo mu yake su. Ashe shigar da manzon Allah ya shiga ne ya fito da shirin za a tafiya. Bayan ya fito sai sahabbai suka ce ya manzon Allah mun ga cewa ba shi ba ne ra'ayinka, saboda haka mu ma mun dawo daga wannan ra'ayin mun bi taka. Sai annabi ya ce ai kuma alkalami ya rige ya bushe, babu wani annabin da zai yi shiri na yaƙi ya ɗarma da mara kuma ya sunce shi, babu shi sai dai tafiya. Kuma wancan hukunci ai ya riga ya ƙare, sai dai tafiya. A lokacin dole sahabai suka shirya aka fita aka tarbi wa'annan kafirai. To ana cikin tafiyan ne bayan an bar Madina da nisa, an je inda aka yada sansani ini ko kwana. A lokacin shi kuma Ibn Ubay ya kawo wannan magana ta cewa shi dama manzo Allah kawai takura mai ne aka yi aka fito da shi, saboda haka kai shi ya ma fasa tafiya. Yanzu da ya ce haka nan sai ya samu mabiya mutum 300 suka bi shi suka dawo Madina. Sauran mutum 700 kenan su ne suka ci gaba da tahiya, aka je aka yi wannan yaki wanda aka samu kuma kwatankwacin mutum 70 suka yi shahada ciki, har da amin manzon Allah Hamza ciki. Da shi ne Allah ya ce wannan ɗabi'ar munafukai kenan, kullum suna ƙoƙarin su kawo wani cikas ne a cikin tafiyar musulunci. Hatta ja alhaqqa, har sai da gaskiya ta zo ta tabbata, wa zahara amrullahi, al'amarin Allah ya bayyana, addinin Allah ta bayyana, ya zamanto shine sama ga dukkan sauran addinai. Wa hum karihuna, su kuma suna kyamar haka nan, domin dama su ba wai sun yarda da musulunci ne ba, ba sun yarda da Allah ba, ba sun yarda da manzon Allah ba. A'a, sun shiga addini ne kawai don su kare jininsu, don kal a kashe su. Saboda haka shi kenan ba fatan su ba ne musulunci ya ɗaukaka. Allah ya ce wa minhum, daga cikin waɗannan munafukai akwai wanda man yaqulu i'dhan li wa la taftinni, zai zo ya ce da kai, ya ce ma manzon Allah ka bani izini in zauna, ina neman uzuri, ka bani izini in zauna ba sai na tafi ba, kakka fitine ni. Sai Allah ya ce ala fil fitnati saqatu. Allah ya ce ku saurara, ai ko cikin fitinan ne ko suka fada, su zabi son ransu, su ki bin abin da Allah ya ba su umarni, ai shine ku fadawa zuwa ga fitina. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirina, kuma lalle wutar jahannama ta ishi ta kwashe kafirai duk komin yawansu.
Za ta kewaye su, sai mata dinga neman ƙari kamar yadda zo a nasi. Sabab nuzul na wannan aya: روى محمد بن إسحاق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم وهو في جهازه للجد ابن قيس أخي أبي سلمة. Muhammad bin Ishaq ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin shiri na zuwa yaƙin Tabuka, li ghazwati Rum am Tabuk. A shekarar da aka yi yaƙin Tabuka, a wannan shekarar Annabi ya yi shiri domin je ya yaki Rumawa. Sai ya ce ma wani da ake ce ma Jidd ibn Qais, manzal dan uwa ne ga Bani Salama, akhi Bani Salama. Sai Annabi ya ce da shi: hallaka ya Jadd al'am fi jiladi Bani al-Asfar ay Rum? Sai manzala ya ce mishi: ya kai Jid, in ji dai kayi tanadi, kayi shiri domin zuwa yaƙin da za a yi ma Bani Asfar, wanda su ne Romawa. Faƙala, sai ya ce: ya Rasulallah, aw ta'zanni wala taftinni? Ya manza Allah, ina ma da za ka bani izini in zauna, kakka fitine ni, domin wannan tafiyan za ta zama min fitina. Sai ya kawo wani uzurin shi yana mai cewa: fa wallahi laqad arafa qaumi ma rajulan ashaddu ajaban bin nisa'i minni. Yace da zaka tambayi kabilata, za su fada maka babu wani mutum, wani namiji a cikin wannan kabilar kamar ni, wanda ya kai mutumin da yake da sananin so ga mata, yana da wannan cuta. Sai ce: wa inni akhsha in ra'aytu nisa'a Bani al-Asfar alla asbira anhun. Saboda haka ina jin tsoro idan na je na ga matan waɗannan kafiran Rumawa in kasa haƙuri da daurewa, in jin aikata abin da ba shi ba. Fa'arada anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya juya mai baya ya ƙyale shi. Wa qala, sai ce: qad azintu lak, sai ka zauna, an baka izini. Fa fil jaddi ibn Qais nazalat hadhihi al-aya. Saboda haka ya ce wannan aya ta sauka ne ga shi al-Jadd ibn al-Qais, tunda ya ce idhanni wala taftinni. Shine Allah ya ce: wa minhum man yaqulu dhanli wala taftinni, ay in kana innama yakhsha min nisa'i Bani al-Asfar wa laysa dhalika bihi, fama saqata fihi min al-fitnati bi takhallufihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa raghbati bi nafsihi an nafsihi a'zam. In yana ganin cewa wai yana jin tsoron kai ya auka ma matan Bani Asfar, shine abin da yake ganin cewa wurin shi fitina ne, to ai kin bin umarnin manzon Allah da zama da zai bai bi manzon Allah ya je yaki ba, ya fifita abin da ran shi yake son, ai shine babban fitina in shi bai sani ba. Saboda haka babu fitina, babu musiba mai girma kamar saba umarnin Allah da na manzon shi. Babu musiba mai girma kamar mutum ya zamanto a ce da shi Allah ya ce, ya saba wannan, ko a ce da shi manzon Allah ya ce, ya kawo nashi ra'ayi. Wa minhum man yaqul, ay wa min almunafiqina man yaqulu laka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam idhan li fil qu'ud anil jihad. Allah ya ce daga cikin munafikai akwai wanda zai zo ya ce da kai ka bani izinin zama, ba sai na tafi jihadi ba, wala taftinni bil khuruj ma'aka bi sababil jawari min nisa'i ar-Rum. Kada ka fitine ni, domin in na fita tare da kai zan fitinu da matan Rumawa. Ala fil fitnati saqatu. Allah ya ce aiko sun fara cikin fitina. Fil ismi wal ma'siyati waqa'u, wa hiya an-nifaq wa takhalluf an nabi. Sun fada, sun auka masabon Allah, sun aikata babban zunubi wanda shine munafinci da kuma ƙin zuwa tare da manzan Allah wurin jihadin. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kuma lalle wutar jahannama, Allah ya ce masiruhum ila nar, makoma su kenan shine wutar jahannam. Fa hiya tahdaqu bihim, wanda kuma za ta kewaye su ta gana musu azaba yanda ya dace. Sai Allah ya ce har yanzu daga cikin Ɗabi'ar munafikai, Allah ya ce in tusibuka
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, Allah ya ce in tusibika hasanatun tasu'uhum. Ɗabi'a ne na munafikai, a duk lokacin da wani alheri zai same ka ko wani abu mai faranta ma da rai zai same ka, da su kuma wannan lokaci wannan abin zai bakanta musu da rai. Ay in tusibka fi ba'd al-ghazawati hasana, sawa'an kanat nasran aw ghanimatan, yasu'uhum dhalik. Duk lokacin da ka samu wani alheri a cikin wani daga cikin yaƙe-yaƙen da kake tafiya, irin na Ubangiji ya baka nasara ne, ko ka samu ganima mai yawa, to hakan sai ya bakanta musu da rai. Ba sa son su ga cewa manzon Allah ya je ya dawo lami lafiya, balle ma a ce ya biyo da nasara ko ya samu ganima mai yawa. Wannan yana bakanta ma munafikai da rai. Wa in tusibika musibatun, amma duk lokacin da yaƙin da aka je sai zamanto an samu dama ne akan musulmi, ma'ana an kalkashe musulmi ko makamanci haka, ko yaƙi ne mai wahala wanda ba a samu wani ganima ba ciki, to a lokacin zaka ji suna cewa ya qulu qad akhadna amrana min qabl, ai mu da mun doki matakin kanmu, mun rige mun doki matakin mu, ihtatna li anfusina wa akhadna bil hazm falam nakhruj ila al qital. Ai tunda muka yi nazarin yaƙin da za a yi tsakaninmu da su wane ne za a yi, mun san cewa ba a kai labarin, saboda haka ne muka zama mu muka yi maka wannan shawara. Abin da za su faɗi kenan. Allah ya ce wa ya tawallau, zaka ga suna masu juya baya, ba za su yi imani da Allah ba, ba za su yi imani da manzon Allah ba. Wa hum farihun, suna juya baya suna masu mamakin kansu ko suna nuna jiji da kansu, suna ganin cewa ashe shawararsu ta hudda su. Shi kullum munafiki da biya shi gane yake kamar yana yi ma Allah wayo ne. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan alheri ne ya same mu, idan ma dai jarrabawa ce ta same mu a cikin yaƙi, ka fada musu cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai fa abin da Allah rubuta mana. Nahnu tahta mashi'atihi wa qadarihi, domin mu muna kalkashin mashi'ar Allah ne da kaddarawa shi. Abin da Allah ya hukunta mana mun sani cewa babu yadda za a yi mu iya kauce mishi. Wannan shine imani na hakika, mutum ya cewa duk abin da zai same shi daga Allah ne, idan alheri ne, idan jarrabawa ne, Allah ne ke kai, kana kalkashin tasarrufi na Ubangiji na subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, lalle su mu'minai suna dogara ne ga Ubangijin su subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu mutawakkiluna alaihi wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Mu ko masu dogaro ne zuwa gare shi, kuma Ubangiji ya isar mana al'amarin mu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا
Sai Allah ya ce ka fada musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan munafikai: Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Abinda kuke jiran ku ga ya same mu, Annabi ce mu a kowanne a cikinsu alheri ne, domin ɗayan biyu ne, kuna ganin cewa ko a zo a karkashe mu ko kuma mu samu nasara, imma nasr wa imma shahada. To mu a wajen mu kowanne alheri ne, domin in mun samu nasara wannan alheri ne daga wajen Ubangiji. Idan ma muka samu shahada aka kashe mu, wannan ma wata baiwa ce, domin Allah ya tsara haka nan ne liyattakhidha minkum shuhada, dan Ubangiji ya yi baiwa ga waɗansu a cikin ku su yi mutuwa shahada, wanda shine mutuwa mafi daraja a duniya. Saboda haka ashe babu wani abin dariya da za ku yi mana shi. Ba irin ɗabi'ar kafirai ne ba, wanda su in ma sun samu galaba a kan mu za su babu wani ganiman da za su samu a wajen mu. Sa'an nan kuma in ko mu ne muka kalkashe su, rayuwarsu ta tafi a banza, tunda su ba su yi imani da Allah ba. Amma mu musulmi ta musu a bani haka nan ne. Wanda kuma tsarin yaki ne, Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya ce muna tsara abubuwa ne, muna jujjuyawa tsakanin mutane. A lokacin da musulmi suka yi riko da Allah, suka yi riko da biyayya da karantawa Annabi, to sai musulmi su samu nasara. Daga inda musulmi suka yi wani kuskure kaɗan, sai Allah ya jarrabe su, sai Allah ya jarrabe su, ya nuna musu kuskuren su a cikin wannan yaki, khasata abin da ya zamanto game da bin umarnin Allah ne ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda aka saba, to sai Allah ya nuna musu cewa an kuskure wannan wurin, ku gyara. Kamar yadda ya faru a yaƙin Uhud in da ma kuma a yaƙin Hunain, wanda kaga kurakurai ne. A yaƙin Hunain sun ce yawan da muke da shi yau ba wani wanda isa ya samu galaba, sai Allah ya nuna musu cewa ba daga yawa ne ba, ku dai mai da al'amarin ku ga Allah, nasara a hannun Allah yake. A yaƙin Uhud kuma fa Annabi ya fudda waɗansu kaso na mutum 50, ya ce ku je ku tsaya bisa dutsen Uhud, kan wanda ya sabka sai in ni na ba shi umarni. Sai suka sauko kahin umarnin manzan Allah ya zo musu, wanda hakan ya sa aka samu aka kashe da yawa daga cikin musulmi. Kaga kenan kuskure ne kaɗan za ku yi, sai Allah ya nuna muku kun yi kuskure don ku gyara. Sabanin kenan su kafirai, wanda kuma ko da ma waɗannan da suka rasu dukansu sun yi mutuwar shahada daga cikin musulmi. Saboda waɗanda suka rasu a yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya ce to a tahi da su garin Madina a je a binne su, tunda tahiyan ba ta da nisa. An fara ɗaukar gawakinsu, sai dutsen Uhud ya fara kuka. Sai manzo Allah ya ce to lalle tunda dutsen Uhud ya yi mu buƙatar wa'annan mutanen masu daraja da suka yi mutuwar shahada, shikenan a yi musu kaburansu a nan gaba da sai aka binne su. Jabir ibn Abdullah mahaifin shi yana ciki, ya ce an yi wata ambaliyar ruwa ya biyo wurin da yake in ka zo Uhud zaka ga wurin kwari ne. Ya ce sai ya tona kabarin mahaifin shi bayan shekara 40 da yaƙin Uhud. Ya ce da ya zo domin su canza ma mahaifin shi wuri, ya ce suka tar da mahaifin shi kamar yau aka kashe shi. Ya ce hannun shi ya ɗora a kafa shi wani wuri inda aka yi mai rauni. Ya ce suna daga wannan hannun, ya ce sai suka ga jini yana bayan shekara 40. Wannan ya nuna cewa kenan mai masu daraja ne. Saboda haka mutuwar shahada shine mutuwa wanda yake da daraja a cikin musulunci. Amma tare da a tsarin musulunci Annabi ya ce kada ku musulmi ku nemi yaki, dan yaki ba alheri ne ba. Annabi ya ce yaki ba alheri ne ba, was'alullah al'afiya, ku nemi Allah ya ba ku zaman lafiya. Saboda cikin yaki akwai abubuwa da yawa na jarraba a ciki. To shine a nan kenan Allah ya ce ka fada musu cewa abin da kuke jiran fa ya same mu, kowanne mu a wajen mu husna yayi ne, kowanne mai kyau ne, in ma mu samu nasara ne da ganima, wa in ma mu samu mutuwar shahada, wanda kowace kuma daraja ce.
Amma ha ku sani, wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi. Mu ko muna dako, muna jiran Ubangiji ya kama ku da wani irin azaban da shi zai turo muku daga gare shi ne, ko kuma au bi aidina, ko Ubangiji ya azabtar da ku da hannayenmu, ta yadda Allah radda zai saukar da ayan da zai mana umarnin mu yaƙe ku, ku munafukan da ke cikinmu. Muna jira hakan ne ta faru da ku. Fatarabbasu, saboda haka ku jira ku ga wane ne zai ƙarshe mai kyau, wane ne wanda zai mummunan ƙarshe. Inna ma'akum mutarabbisun, mu muna nan ga jira. Tahdidun wa wa'idun, wannan tsoratarwa ne game da su canza wannan muni halin. Kuna tare da mumune, amma kullum kuna musu fata wanda ba na alheri ba, kullum kuna son wata musiba ta auku da su. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Allah ya ce ku ba da, ku ciyar da dukiyanku akan kun so ko ma akan tilasta muku ne aka yi. Ku sani fa, ko da ma da zabin ku kuka yi, Allah ba zai karɓa ya ba ku lada ba. Ana nihi da su wannan munafikai. Mahma anfaqtum min nafqatin ta'iina aw mukrihin, duk yanda kuka ciyar, sawa'an kun yi shi ne da zabin ku ko tilasta ku ne aka yi kuka bayar, Allah ce lan yutaqabbala minkum, har abada Allah ba zai karɓa ba, balle mai ba ku lada kai. Ay falan yuqbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin, saboda kun zamanto mutane ne fasikai. Wa hadha isharatun ila anna adam alqubuli mu'allalun bi kaunihim fasiqin. Mala ya ce wannan ishara ne kan cewa dalilin da yasa ba a karɓa ayyukan da suka yi na alheri saboda sun zamanto fasikai ne. Aljubba'i sai yake cewa dallatil aya ala anna alfisqa yuhbitu ta'at. Yace ashe fasikanci yana sa a lalata maka ayyuka na alheri da kake yi. Fasikanci ko shine aikata sabon Allah a fili ba tare da mutum ya ji kumiya ba. To su kafirai, shi yasa a cikin wata aya Allah ya ce mi wala yunfiquna wala yatuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Duk lokacin da za su zo sallah, zaka gansu suna cikin kasala, ba don suna so ba ne, don dai ka a ce ban ganku ba a masallaci. Sannan idan aka yi umarnin ku ciyar, za su ba da ne ba don suna so ba, illa wa hum karihuna, suna kyamar su yi hakan nan, insha Allah. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba komi yasa ba Allah ya ƙi karɓar abubuwan da suke aikata wa na alheri, illa annahum kafaru billahi, face kawai saboda sun kafirce ma Allah, wa bi rasulihi, sun kafirce ma manzon shi. Ay wa mana min qubulin nafaqat minhum illa kufruhum billahi wa rasulihi. Ba komi yasa aka ki karɓar ayyukansu ba na alheri sai saboda kafirce wasu ga Allah da manzon shi. Allah ya ce wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba su zuwa masalla face sai suna cikin yanayi na kasala. Abdullahi bin Abbas ya ce in kana fi jama'atan salla wa in infarada lam yusalli. Saboda haka zagan su in dai lokacin sallah ya kuma suna cikin jama'a na musulmi, to sai ga munafiki ya bi musulmi ya yi sallah, amma da sallah za ta riske shi shi kadai fa ba zai yi ba. Wa huwa alladhi la yarju ala salati thawaban wala yakhsha fi tarkiha iqaban. Dalili, saboda shi sallan bai ɗauke shi ibada ba, wanda har in yayi shi ya samu lada akan shi, idan bai yi ba ai mai uquba. Shi bai ɗauki sallah cewa ibada ne ba. Asalan dama ba su imani da Allah ba, to ya za yi kuma yi imani da wani ibada a ce wannan Allah ne ya shar'anta shi? Wannan munafiki ke. Shi yasa munafiki a cikin musulmi illa ne, matsalar shi mai yawa ne, saboda illan da yake kawo da cikas da yake kawo musulunci ta hina kafirin da shi ba munafiki ba. Domin kafiri dama ya kyamace ka ne saboda kai ka bi Allah da manzon shi. Amma shi munafiki a zahiri ya zo ya ce yana tare da kai, amma a batini, a zuciyar shi kuma baya tare da kai.
Shi yasa zaka ga mutumin da yake da ɗabi'u na munafinci yake da wahalar zama. Wala yunfiquna illa wa hum karihun. Babu wani abu na ciyarwa da za su yi face suna yin shi ne akan kama an tilasta wani ba da zabin su ba. Li'annahum ya'uddunaha makraman wa man'an wa manuha maghnaman. Domin suna ganin cewa kawai an tsare musu dukiya, an zo an ce za a yi wani aiki Allah, shi bai yi ma yarda da wani Allah ba, kuma an ce za a yi ma addini Allah aiki. Yana ganin cewa kawai an ƙwace mai dukiya ba tare da son ran shi ba, kenan ya hana ɗin shi shine kayan shi. Wa in kana al'amru kadhalika fa hiya ghairu mutaqabbalatin wala musaba alaiha. Duk wanda zai ba da dukiyar shi da wannan niyya, ya ce to lalle ya san da cewa dukiyar da ya bayar Allah ba zai karɓa ba, saboda bai ba da da zuciya ɗaya ba, ya ba da ne dan an tilasta mai ne ya bayar, ba da zabin shi ba, bai yarda cewa bayar wannan da zai yi Allah ne ya ramta ma dukiyar shi kuma Allah zai biye shi ba. Saboda haka kenan bai da lada wajen Allah. To kuma cikin jarraba na Ubangiji sai Allah ya ba munafikai dukiya, ya ba su dukiya. To shine sai Allah dan ya fadakar da musulmi cewa kakku rodu cewa duk irin wannan abubuwan da suke na munafinci kuma an ba su dukiyan, Allah ya ce akwai dalilin da ya samu ka ba su. Shine Allah ya ce
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Na'am, sai Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada abin ya kayatar da kai ko ya baka mamaki irin dukiyan da muka ba su da 'ya'ya da muka ba su. Allah ya ce mun yi haka ne innama yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya. Allah ya yi haka ne domin ya azabtar da su da wannan dukiyan nasu da 'ya'yansu a nan duniya, ta zame musu fitina, ta zame musu musiba da bala'i. Da dukiyarka dukiya ta zame maka fitina. Allah ya ce ya ba munafikai irin wannan dukiya ne domin ya azabtar da su a nan duniya. Haka ma ya ba su 'ya'yan ne da wannan niyyar, in ji Allah. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, har su je su rasa rayukansu suna a yanayin kafirci. Ay nassun fi anna Allah yuridu an yamutu kafirin. Ban subhanahu ta'ala in dai wa'annan munafikai ne saboda munin abin da suka tanada a cikin zukatansu, saboda haka kuma Allah yake son rayuwarsu mata kare akan kafirci, dan babu alheri tare da su. Sabaka bidhalika alqada. Ubangiji ya riga ya kaddara, ya hukumta haka nan ne akan su cewa mi saboda munin kudirin da suke da shi a zuciya, saboda haka kenan uqubar da za a yi musu shine dukiyarsu ta zama musu musiba, sa'an nan 'ya'yansu ta zama musu musiba, kuma su koma ga Allah kafirai, a can kuma su gamu da azaba wanda yake mafi girma. Ɗabi'a su na gaba Allah ya ce wa yahlifuna billahi. Zaka ga munafikai suna zuwa suna rantsuwa da Allah, suna cewa innahum laminkum, ai muna tare da ku. Kafirai, munafikai sai su zo su ce musulmi mu tare da ku muke. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum, ay anna min akhlaqil munafiqina alhalafu bi annahum mu'minin. Sai su dinga rantsuwa da Allah cewa mu ma mu'minai ne, alhali sun tabbata sun san da kansu cewa ba mu'minan ba ne. Sai Allah ya ce wa ma hum minkum, ba sa tare da ku, saboda ku kun imani da Allah da manzon shi, su ba su imani da Allah da manzon shi ba. Wa ma hum minkum, ay wa ma hum bi mu'minina li kufri qulubihim, saboda kafircin da ke cikin zukatansu. Walakinnahum qaumun yafraqun, su wani irin mutane da suke neman su raba kanuwansu da ku, Yakhafuna an yadhharu ma fi alaihi fa yuqtalu. Tsoro suke wai abin da ke cikin zukatansu ta bayyana gare ku a fili cewa su kafiran ne, hakan yasa kuma ku je ku kashe su. Saboda haka ne su zo suna rantsuwa da Allah cewa su musulmi ne, suna tare da ku, su mu'minai ne. Sai Allah ya karyata su cewa mai wa ma hum minkum, ba sa tare da ku. Wanda wannan zai sa har ranar alkiyama idan aka hau siraɗi, saboda adalcin Allah da yake a nan duniya sun furta kalmar shahada, duk da ma ba na gaskiya ba, a baki ne, sun yi salloli wanda an gani. Kahin a hau siraɗi a ƙetare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sako wani irin duhu da ba a taɓa yi irin shi ba, kuma ba za a taɓa yi irin shi ba. Wanda kuma wannan duhun abin da zai sa ka iya ƙetare wannan siraɗin, wanda shi siraɗin kuma manzan Allah ya ce adaq min ash-sha'ri, siririn shi gashi ma ya shi girma, in ji manzan Allah. Kaifin shi ya yi takobi kaifi, in ji manzan Allah. Zafin shi ya yi garwashin wuta zafi. Kaga bala'i uku kenan. Sa'an nan a wani hadisi ya ce lahu kalalib, a gehe gehen shi akwai wasu abubuwa kamar lauje wanda za su dinga yankar mutum. To sai a ce da kai kuma ka wuce, in ka samu ketarewa sai aljanna. A lokacin na Annabi ya ce aikinka na alheri, imaninka da Allah shi zai zame maka haske wanda zai haska maka gaba har ka dinga ganin shi siraɗin ka samu daman ketarewa. To idan munafukai, gungun munafukai suka biyo bayan musulmin kirki da hasken su, suma sai sun zo tsakiya sai hasken ya ɗauke nasu. A ce kana tsananin duhu, kana riƙe da hitila, sai ampul in fitila ya mutu, sai mi kuma baka da sekur. Sai su dinga kiran mu'minan, alam nakum ma'akum, kun manta ne a can duniya tare da ku muke wa, mu yi sallah, mu yi kaza, mu yi kaza, kun manta? Sai su maida musu matan cewa qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum, kun manta, ai kun fitile kanku a can duniya, kun fifita kafirci a cikin zuciyarku bisa ga musulunci, wa tarabbastum, har ma kuna jiran ku ga munin abu ya samu musulmi, har duniya ta rude ku, shaidan ya rude ku, wa garrakum billahi al-gharur. Yau gashi abin da ake gaya muku. Suna cikin wannan muhawara, sai Allah ya ce sai a sanya wani irin katanga tsakaninsu. Wani irin katanga za a yi tsakaninsu? Muminai sun rige sun wuce. Su muminai za su ce ma wa'annan munafikan, irji'u, ku koma can bayan ku, faltamisu nura, ku koma bayan ku, ku nemi hasken, ai hasken can duniya ake neman shi. To faɗin su cewa ku koma baya, sai su yi dibin cewa me kafin a hau siraɗin ne can ne hasken yake. Suna juyawa su kalli bayan su, sai a sanya wannan katangan tsakanin su, shikenan mu'mini su tafiya su, su kuma daga nan sai a yi wutar jahannama da su. Kuma inda za a kai su, sai kafirai ma sun ji dama dama bisa ga su munafikan, saboda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su ne na ƙarshe. A yadda aljanna daraja daraja ne, Annabi ya ce wuta ma mataki mataki ne, amma hauhawan wutan kasa ne yake yi, shi yasa ake ambatan shi darakat, can kuma darajat. To wuri na ƙarshe wanda ya ko ina muni, nan ne munafikai suke yin ji Allah, shine fi darkil asfal, saboda muni abin da ke cikin zukatansu na kin Allah da manzon shi. Amma kuma a haka su zo su bayyana cewa su masu imani da Allah, muna tare da ku. Allah ya ce wa ma hum minkum, ba sa tare da ku, walakinnahum qaumun yafraqun. Allah ya ce law yajiduna malja'an, su waɗannan munafukai da za su samu wani mafaka inda za su je su buya, ba sa ganin ku ko musulmi, balle ma ku addabe su mu je jihadi, ko ku addabe su ku zo mu yi sallah, ku zo ku yi azumi, su samu wani wurin da yake dai yana da kariya, ba mai ganin su, ba ku iya kaiwa kuma zuwa gare su. Aw magharatin aw madakhalan. Allah ya ce law yajiduna malja'an, da za su samu wani wuri wanda yake kararren wuri, hisnan yutahassanuna bihi, su shiga kawai su rihe, Aw magharatin, ko kuma a cikin kogo na manya-manyan duwatsu, aw madakhalan fi sarbi fil ardi, ko su samu wani wuri wanda yake wani irin rami a doron a cikin kasa, su je su buya dai ta yadda ba kwa ganin su. Allah ya ce da sun san za su samu irin wannan abu, lawallau ilaihi wa hum yajma'un, da sun yi gaugawa sun koma zama da irin wa'annan wurare, saboda ba son alaka suke yi da ku ba, dan tafiyar ku ba ɗaya ne ba. Wal ma'ana law yajiduna shay'an min hadhihi al-ashiya'i al-madhkura lawallaw ilayhi musri'ina haraban min al-muslimin. Da sun samu wani mafaka wanda zai ba su kariya daga musulmi, da sun yi gaugawan zuwa wannan wurin dan dai su ga cewa sun raba kai da musulmi, dan dai su ga cewa me sun raba kai da musulmi. Allah ya ce ɗabi'unsu bai kare ba har yanzu. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Na'am, Allah ya ce wa minhum, har ila yanzu daga cikin munafikai akwai wanda man yalmizuka fi sadaqat, akwai mutumin da yake zuwa yana sukar ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin irin kaso da kake yi idan aka samu ganima kuma makamancin haka. Yana sukar manzo Allah da me na cewa wai baya adalci, hasha lillahi. Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, amma a cikin yanayin nan da suke sukar annabin, fa in u'tu minha radu, da za a ba su wani kaso mai yawa fa sun yarda su amsa. Wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun, idan ba a ba su ne a cikin wannan kason ba, ta wannan lokaci ne sai suna hushi, suna gayin maganganu na bacin rai, maganganu kuma na rishin ladabi da karamcin girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta sauka ne akan wani mutum da ake ce ma, na'am, an Abi Sa'id al-Khudri qala bainama annabi sallallahu alaihi wasallama yuqassimu ja'a Abdullah ibn Dhil Khuwaisira at-Tamimi. Wataran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kaso na ganima, yana kasa ma so mu'minai musulmi, sai ga wani mutum wanda ake ci da shi Abdullahi bin Dhil Huwaisira at-Tamimi ya zo ga Annabi. Faƙala, sai ya ce ma manzan Allah, i'dil ya Rasulallah, ya kai manzan Allah, kai adalci. Kaga wannan kalma ta yi muni. Sai Annabi ya ce da shi, wailak, man ya'dil idza lam ahadil. Annabi ya ce, kai cinka, bani ya tabbata gare ka, idan ni har ban yi adalci ba, to wane ne kake tsammani zai yi adalci? Idan sanin Allah ne, Annabi ya yi kowa sanin Allah. Shi yasa Annabi ya ce, fa inni akhshakum lillahi wa atqakum lahu. In tsoron Allah na ku sanin, na ku jin tsoron Allah. To wanda ya kowa jin tsoron Allah kuma an zo a ce da shi yayi adalci. Umar bin Khattab ɗabi'a shi ne dama duk wanda zai zo ya yi irin wannan kasassaba ga Annabi, yana neman izini daga manzala cewa wannan mutum ya kamata a gabayan shi. Ya ce manzala, da'ni adribu unuqa, ka bani izini ya manza Allah, ka bari in bige mai wuya in kashe shi, shikenan matsalar shi ta wuce. Sai Annabi ya ce, da'ahu fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi. Annabi ya ce bar shi. Su masu irin wannan halaye, abin da yake hana kashe su wannan kalman da suka furta na kalmar shahada na zahiri.
Saboda yanzu duniya kuma za ta dawo ta ce mi, ta ce manzan Allah ya fara kashe kuma wannan mabiyan nashi. Shi munafiki kenan saka ne mai wuya, yana cikin ku musiba ne, bai fita ba ƙarara ya zama kafiri a san cewa kafirin ne ba. Annabi ya ce bar shi, akwai wa'ansu mutanen shi ko wa'ansu abokan shi ko wa'ansu na tare da shi wanda in ɗayan ku ya ga irin sallan da suke yi sai ya raina nashi. Ya ce wasu ya muhimmin ma'a siyamihi, idan za ku ga yadda suke yin azumi, ma'ana wajen kiyaye abubuwan da suke yi, Allah ya ce sai ka raina taka azumin. Amma kuma ka tare da hakan yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita a cikin musulunci kamar harba kibiya. Idan ka harba kibiya, yanda yake saurin fita daga wannan, annabi ya ce to haka suke fita daga musulunci kai tsaye. Yanzuru fi qadadihi fala yujad fihi shay, thumma yanzuru fi naslihi fala yujad fihi shay, thumma yanzuru fi rasafihi fala yujad fihi shay'un qad sabaqa al-farth wad-dam. Annabi ya ce ayatu, idan ka harba kibiya ga wani abin harbinka, misali ka harbi wani dabba, saboda ƙarfin harbin nan na kibiyan, annabi ya ce wannan kibiya sai ta zo ta huda abin da ka harban ta wuce. Ka je ka ɗauko wannan kibiyan da ta zo ta huda wannan dabbar misali, annabi ce idan ka duba a bakin kibiya inda da kai ƙarfe, ba za ka ga alamun jini ko alamun nama ba, saboda gaugawan wucewan da ya yi. Duk wani abin da ya kamata ka gana alama daga cikin na wannan dabba, annabi ya ci ba abin da za ka gani, saboda gaugawan halbin da ya shiga ya wuce, ba abin da ya biyo da shi na jikin wannan dabba. Annabi ya ce to haka suke fita musulunci. Fita ma'ana niha'iyyan, fita ne wanda yake mutum zai koma kafiri, wanda yake kafiri, ba wani abu na musulunci da zai saura tare da shi. Tare da annabi ya ce in kaga sallarsa sai ka rena taka, in kaga azuminsa sai ka rena taka. A wata ruwaya ma manzo Allah ya ce alqur'anin su ma haka, in ka ji karatun su sai ka rena naka. Amma manzo Allah ya ce karatun alqur'anin su baya wuce makoshin su, bai kai ga zuciya ba. Annabi ce to wannan shine alamar su. Duk idan kuka ga mai irin wannan, to annabi ya ce mai ra'ayin irin mutumin da ya zo ya ce manzan Allah i'dil ya Rasulullahi ne, kenan ba mutumin arziki ba ne. Saboda haka kenan malamai suka ce wannan kuma shine mutumin nan a tsatson shi ne, a wata ruwa manzala ce ya a tsatson shi ne waɗannan masu irin wannan ɗabi'a za su fito a cikin 'ya'yan shi ne da jikokin shi. Malamai suka ce wannan shine siffa na khawarij wanda annabi ya ambata cikin hadisi. Saboda yake kenan wannan sallolinsu da wannan azumin da suke da wannan abubuwa na ibada suke a zahiri, kada ta rude ku, ji manzan Allah. Manzan Allah ce idan kuka riske su, alamar yaki ta auku tsakaninku da irin wa'annan mutane, manzan Allah ce faqtuluhum qatla adin, ku yi musu kisa irin kisan da Allah ya ma'adawa. Wani irin kisa ne Allah ya ma'adawa? Allah ya tura musu iska, wanda wannan iskan kuma ta dinga guntsire guntsire gabobi gabobi mutane. Ba wai kawai ya kashe ka ba shikenan ga gangar jikinka, a'a, sai ya guntsire hannu daban, kafa daban, kai daban, haka. Annabi ce to in kuka riski masu irin wannan ra'ayi ko masu irin wannan aƙida, ku yi musu irin kisa irin na adawa. Su ne khawarij kenan, wanda su ne a yau suke kafirta musulmi. Ba za ka yi mamaki ba, ba zai yi yaƙi arna ba wanda su kafirai ne, a'a, shi kullum maƙiyan shi su ne musulmi. Me yasa? Sai ce a'a, musulmin ne wai ba su tsaya akan karantawa alkur'an da hadisai ba. Kullum yana ganin cewa shi yasa annabi ya ce kenan in kaga tashi sai ka rena naka. To shi ko a yanda yake tsaye sai ya dubin cewa kai ko kana wasa da addini Allah ne, saboda haka sai ya halitta jininka, sai ya kashe ka. Wannan ɗabi'a khawarij ne na jiya da yau duka, wannan shine ɗabi'unsu.
Da kaji sun buɗe baki su ce inal hukuma illa lillah, su kawai hukuncin Allah ne za su yi, shari'ar Allah ne gabansu, alhali kuma ƙarya ne. Qala Abu Sa'id: ashhadu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ashhadu anna Aliyan radiyallahu anhu qatalahu wa ana ma'ahu. Abu Sa'id yake cewa, ya ce ina mai ba da shaida lallai na ji hakan daga bakin manzon Allah, wannan sifofin. Yace kuma Allah ya gwada mini mun yake su a zamanin Ali bin Abi Talib. Yace mun yake su, ya ce wa ana ma'ahu, ina tare da Ali bin Abi Talib lokacin da aka yaƙin. Ji abin rajuli ala na'ati, aka zo mana da wani mutum, ya ce siffar shi yadda manzon Allah ya siffanta su, ya ce haka siffar shi yake tak tak, allazi na'atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce fa nazalat fihim, a cikin su ne wa'annan mutane aka saukar da wannan aya masu cewa wa minhum yalzimuka fi sadaqat. Kenan mutumin da yake ganin cewa manzon Allah ma ya kamata ya adalci, ina ga wanda ba shi ba. Wa minhum ay min almunafiqina man yalmizuka man ya'ibu alayka, daga cikin munafikai ko wanda yake aibantawa gare ka a cikin kaso da kake yi na sadakoki ko na ganima da aka samu. Amma tare da hakan, fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha fa idahum yaskhatun. Idan da za a yi musu kaso a basun suna so, sai su yarda su ce eh, an mana adalci. Amma in ba a basu ba ne, sai su ce idahum yaskhatun, sai su dinga hushi, har a cikin hushin su ga maganganun da ba su dace ba. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai hukunta yana hukuntawa ne da tsarin Allah. A lokacin da manzon Allah sallama aka yi yaƙin da aka samu ganima mai tarin yawa, har ya dinga ba a cikin Qurayshawa dabbobi masu yawa, irin su Abu Sufyan, sai da ya kilga raƙumi 100 ya ce wannan naka ne. Haka da yawa daga cikin Qurayshawa. Sai wani abu ya dursu a cikin zuciyar 'yan Madina cewa me to gashi wanda kun je kun bashi mafaka da kariya da menene, yau ya zabi dangin shi ya barku. Annabi ya bayyana musu abin da ya sa yi hakan nan. Ya ce waɗannan mutane bakin shiga musulunci ne, wanda kuma so muke mu ƙara ƙarfafar da su da sanya musu nutsuwa da yarda da wannan addini Allah ne, ko kuma kun yarda da Allah da manzon shi. Annabi ya ce yanzu ko mutanen Madina ba za ku so ba mutane su tafi da raƙumma da bisashe gidajensu, ku ku tafi da manzon Allah gidajenku. Sannan suka dawo suna kuka suna cewa mun yarda ya manzon Allah, mun yarda ya manzon Allah. Idan shugaba ya ga cewa akwai fa'idan da ya sa ya fifita wani a cikin kaso, ba abu a yi mai inkari ne ba, saboda maslaha yake dibawa. Idan ya san cewa wannan in ba a bashi ba ba zai yi fushi ba, saboda ya san cewa shi wannan ya jima ya san menene ka'idodin da ke ciki. Wancan da za a bashi domin a kara jawo shi ne shiga ciki. Amma a cikin mutane kullum akwai wanda shi yana nema a yi irin wannan abin ne don ya samu abin fada. To sau da yawa munafukai da wanda ba su da manufa mai kyau so suke yi da irin wannan hange a cikin tafiya, da an yi kaza a ya fifita kaza akan kaza, ko ya fifita yan garin su, ko ya fifita kaza, sai kaga cikin tafiya ana samun wannan saɓani da makamanci haka. To abubuwan nan da yake tun fil azal suna da tushe, amma ba tabi'un mutanen kirki ne ba. Mutumin kirki asalan shi ya zo yin addini ne saboda Allah. Ita ko ganima ko wani abu da za a samu, wannan ribar kafa ce. Kamar yadda akwai mutumin da ya musulunta, ya musulunta aka yi yaki, sai aka yi kaso, sai manzo Allah ya ce mishi ga kasonka. Sai ya ce ya manzo Allah, menene wannan kuma? Annabi ya ce wannan kasonka ne na ganima. Sai ya ce ni ban yi yaki don in samu wani abu, ni na yaki ne don in samu aljanna. Bai amsa ba. Yaƙin ya sake barkewa, sai gashi ya je an kashe shi, aka zo daga washi ga manzo Allah. Manzo Allah ya ce ya gaskanta Allah zuciyar shi, Allah ya gaskantar da shi. Ashe kenan asalan mutum yana shiga addini ne saboda neman yardan Allah. Wannan shine abin da ya kamata mutum kenan ya lura da shi. Wani abin da zaka samu na riba a ciki ko na wani Alheri a ciki, wannan ribar kafa ce. Allah ya ce walau annahu radu bima atahum Allah, da a ce sun yarda da irin abubuwan da Allah ya yi musu na baiwa, wa rasuluhu, da irin abin da manzo Allah ya ba su, wa qalu, su ce hasbunallahu, Ubangiji ya isar mana, ko kuma kafana fadl, abin da Allah ya mana baiwa shi da manzon shi ya isar mana, ba mu bukatan ƙari. Su ce sayutina Allah, wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadli, Allah zai ba mu a cikin falalar shi, inna min fadlihi wa rasulihi, da hakan kuma manzon shi shi ma zai ba mu a cikin falalar Allah. Inna ila Allah raghibun, domin lalle mu masu yin biyayya ne zuwa ga Allah da kuma biyayya ne zuwa ga manzon sallallahu. Ai inna ila ta'ati Allah wa ifdalihi wa ihsanihi la raghibun. Mu dai abin da yake gaban mu shine game da bin umarnin Allah, da kuma muna son falar Allah da kuma kyautatawa shi, muna masu kuɗayin game da abin da yake fala ne na Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan makaranta daidai laban mula da shi kura kura mu Allah gafarta mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله.